Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, muna gaida kowa da kowa. To a gurguje insha Allahu ta'ala, wannan hatimi ban gama bayanin shi ba, wanda na ce sirri ne na farin jini da ƙwarjini da kuma ɗaukaka a cikin jama'a. Yana da ban mamaki sosai, musamman wajen farin jini da ƙwarjini. To wanda na yi na ga shekaran jiyan nan, na ga mintunan ya yi yawa sosai, to sai na dakata haka. Ban ƙarisa bayanin shi ba, na ce to yau kan bari in ƙarisa insha Allahu ta'ala. To bayan haka, wannan hatimi ana rubuta shi a zoben azurfa. Ana rubuta shi a zoben azurfa. Idan an rubuta a zoben azurfa, sai a buga shi. Ana buga shi a zoben azurfa ranan Talata ko ranan Asabar insha Allahu ta'ala. Idan ɓangaren farin ƙwarjini sosai ake so kenan, da girma a idon maƙiya wanda ba za su raina ka ba insha Allahu ta'ala. In kuma in farin jini da ƙwarjinin ake so, amma farin jinin ya fi yawa, to sai a buga hatimin shi ma zoben azurfa a ranan Juma'a ko ranan Lahadi insha Allahu ta'ala. Sai a samu miski ja da kitsen zaki, a sa zoben a ciki yayi sati ɗaya, sai a cire a sa a hannu. To insha Allahu ta'ala za a yi mamaki, insha Allahu ta'ala za a yi mamaki sosai. Sannan bayan haka ana rubuta shi a zoben azurfa haka, sai a yi shi mai ɗan faɗi. In an gama sai a huda, sai a ɗaura wa yara a wuya domin yara su tashi da farin jini da kuma ƙwarjini haka. Insha Allahu ta'ala duk inda suke ba za a cutar da su ba kuma za a so su. Sannan bayan haka ana iya rubuta shi, a yi shi kaman warwaro haka, a buga zoben azurfan yayi kaman warwaro, sai a buga hatimin a kai, sai a ɗaura wa yara a hannu ko kuma babba ya saka, duka yana aikin farin jini sosai da ƙwarjini insha Allahu ta'ala. Sannan bayan haka, ina masu 'yan kasuwa, masu harkan kasuwanci wanda suke son jama'a su samu farin jinin jama'a su yi ta zuwa musu. To ana rubuta wannan hatimi yanda aka gan shi ƙafa ɗaya, amma za ka sa ama allon azurfa haka a buga ma hatimin. Sai ama allon ranar Lahadi a buga ma hatimin a kai, a kan allon azurfan ɗan ƙarami haka. Idan an yi maka sai ka ainihin samu miski ja da sandal na ruwa kenan, turaren sandal da kitsen zakin, sai ka sa allon a ciki haka. Ka samu ɗan babban kwalba haka ko wani roba haka, musamman kwalban dai, sai ka zuba ka sa allon, sai ka ɗaure, ka ɗaura, sai ka sa a wurin sana'anka ko a shago ne kake son jama'a farin jini sosai, ko a gida ne, sai ka ajiye. To insha Allahu ta'ala za ka yi mamaki sosai da yardan Allah. Sannan bayan haka ana rubuta shi har ilau a allon azurfan da ana rubuta shi a jikin allon azurfa ƙarami, sai a buga shi. Idan an buga shi, to duk lokacin da mutum yake neman farin jini haka da ƙwarjini, to sai ya ainihin samu ruwa ya sa allon a ciki. Amma zai rubuta hatimin ƙafa ɗaya, sai ya wanke ya sa allon a ciki. Idan ya ɗan yi awa ɗaya haka, sai ya sha rubutun. To in dai yana haka zai samu farin jini da ƙwarjini. Sannan bayan haka mai aikin azurfan, mai ainihin buga zoben azurfan da hatimin yana nan, zan ajiye numban shi a wurin da nake sa ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. To zan ajiye numban shi a wurin duk mai buƙata da bayani duka insha Allahu ta'ala, da yanda an mai aikin zoben ma za a tura mai can, za ku yi bayani da shi insha Allahu ta'ala a numban shi. To a nan damu dakata.